Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi watsi da batun yin haɗakar jam'iyyu domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta zargin da ake kan cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tafi ƙasar Faransa ne domin duba lafiyarsa. A sakamakon sabon rikicin da aka kai wani hari jihar Filato, mutane sama da 50 ake zargi sun rasa ransu zuwa yanzu. Gwamnatin tarayya ta sake ƙaddamar da aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano, wanda ta ce za a kammala aikin nan da watanni 14 masu zuwa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 16 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta zargin da ake yi kan cewar shugaban ya tafi ƙasar Faransa domin duba lafiyarsa. Hadimin shugaba Bola Tinubu Daniel Bwala shi ne ya bayyana, wato ya musanta batun, wanda ya ce batun ba shi da tushe balle makama. A cewarsa, mutanen da ke amfani tare da wallafa rubutu a kafofin sada zumunta na zamani wasu ba a san su ba, watakila ma kuma suna da taɓin hankali. Daniel ya ce shugaba Tinubu bai tafi Faransa domin a duba lafiyarsa ba, ya tafi ne akan yin ayyuka, wato ziyarar aiki, wanda kuma suna ci gaba da bayyana irin ayyukan da yake yi duk da cewar baya Najeriya. Shugaba Tinubu ya tafi ƙasar Faransa ranar 2 ga watan Afrilu domin ziyarar aiki kamar yadda hadimansa Bayo Onanuga ya bayyana tun da farko. Ana sa ran shugaban zai dawo Najeriya ranar Laraba 16 ga watan Afrilu da muke ciki. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi watsi da tunanin yin haɗakar yayin wato yaɗin haɗakar jam'iyyu yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara tunkarowa. Gamayyar ƙungiyar gwamnonin sun yanke hukuncin ne yayin taron da suka yi a jihar Oyo yau Litinin. Da yake bayani a madadin gwamnonin baki ɗaya, shugaban gamayyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce sun cimma matsayar haka ne yayin zaman da suka yi bisa ƙoƙarin lalubo bakin zare dangane da dokar ta ɓaci da aka saka a jihar Rivers. A cewar sa, ƙungiyar ta himmatu domin ganin an kare faruwar haka a nan gaba. Ƙungiyar ta ce ta yi aiki na wato za ta yi aiki da kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP domin taron da za a yi ranar 27 ga watan Mayun shekarar da muke ciki. Sannan zaman da suka yi sun amince dangane da kafa kwamitin shiyoyi domin tunkarar babban zaɓen shugabannin jam'iyyar da za a yi a Kano da ƙasa baki ɗaya a ranar kun 28 da 30 ga watan Agustan shekarar da muke ciki. Gwamnatin jihar Kaduna ta kuɓutar da yara 13 da aka yi safarar su wato zuwa wajen jihar. Kwamishinar al'amuran al'umma da samar da cigaba Hajiya Rabi Salisu ita ce ta bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a ƙarshen makon jiya. A cewar ta, ana ɗaukar yaran ne daga jihar Kaduna sannan a kai su Abuja, yayin da daga bisani sai a kai su jihar Enugu. Daga cikin waɗanda aka sace akwai wani yaro mai shekaru 7 wanda ya kasa gane gidansu, amma ta ce za su yi duk mai yiwuwa domin gano iyayensa tare da miƙa shi gare su. Ta ƙara da cewa tuni aka sauya musu sunaye daga sunayensu na asali. Sannan ta ce bayan kama waɗanda aka yi yunƙurin safararsu, wato bayan kuɓutar da waɗanda aka yi yunƙurin safararsu, sun karɓi yara 11 daga ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar. Kwamishinan 'yan sandan ya ce shugaban masu Wato shugaban masu sace mutanen da ke Abuja na da wani gida da ke ajiye yaran da sunan gidan marayu. Wani mai suna Ali Adamu da aka kuɓutar da 'yarsa daga jihar Kogi ya gode wa gwamnatin jihar bisa ceto yaran. Gwamnatin kuma ta buƙaci al'umma, musamman iyaye, da su dinga sa ido akan 'ya'yansu domin daƙile faruwar hakan a nan gaba. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas, gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikinsu wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 42 na dare, kuma labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku ta hanyar tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sake ƙaddamar da aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano. Da yake bayani dangane da hanyar a madadin shugaban ƙasa, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce babbar hanyar ita ke sada jihohi 12 na arewaci zuwa Abuja. Jihohin sun haɗa da na arewa ta tsakiya da arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Yayin bikin wanda aka yi a Jere da ke ƙaramar hukumar Kagarko jiya Lahadi, ya ce matafiya na fama da matsalar hanyar tsawon lokaci, sai dai sakamakon aikin da za a kammala mutane za su ji daɗi kamar yadda ya kamata. Ya ce hakan ya haifar da ƙunci, wato tsaikon aikin ya haifar da ƙunci ga al'umma da kuma taɓa tattalin arziki. Gwamna Uba Sani ya ce hanyar ita ce babbar hanya da aka fi samun yawan zirga-zirgar mutane tsawon shekaru. Ana sa ran za a kammala aikin cikin watanni 14 masu zuwa. Yayin da farashin ɗanyen mai ke ci gaba da faɗuwa a kasuwar duniya, ana ci gaba da samun ƙarancin man da ake haƙowa a Najeriya. Man da ake haƙowa a kullum ya dawo ganga miliyan 1 da dubu wato da ɗigo 40 a kowace rana.
Daga ganga miliyan 1.465 da ake haƙowa a kullum. A watan Janairu ana samun damar haƙo ganga miliyan 1.5, kuma ake sa ran haƙo ganga miliyan 2 a kullum cikin shekarar 2025 da muke ciki. Ana tunanin hakan na iya shafar kasafin shekarar da muke ciki, wanda aka ƙiyasta akan tunanin samar da ganga sama da miliyan 1.5 a kullum. Ko da faɗuwar farashin gangar man, ƙaramin ministan harkokin man fetur a Najeriya ya jaddada ƙwarin gwiwarsa kan cewar za a ci gaba da haƙo, wato zuwa nan gaba za a haƙo ganga miliyan 3 a kullum cikin shekarar 2025 da muke ciki. A sakamakon sabon harin da aka kai jihar Filato, zuwa yanzu mutane 52 ake zargi sun rasa rayuwarsu. An kai harin ne a farkon wayewar yau Litinin a ƙauyen Zike da Kimafa da ke ƙaramar, wato da ke gundumar Kwal a ƙaramar hukumar Basa ta jihar. Waɗanda suka ji rauni an kai su asibitin koyarwa na jami'ar Bingham da kuma na asibitin koyarwa na jami'ar Jos da wasu asibitocin jihar don kula da lafiyarsu. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan harin da aka kai a ƙaramar hukumar Bokkos wanda ya yi silar mutuwar sama da mutane 50. Mai magana da yawun ƙungiyar ci gaban Irigwe, Samuel Jigo, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce har-haren da aka kai an fara ne tun ƙarfe 8 na daren jiya Lahadi. Zuwa safiyar yau an gano gawarwaki 49, sai dai wata majiya ta ce a yammacin yau an samu gawa da ta kai 52. Har zuwa wannan lokaci jami'an tsaro a jihar ba su ce komai dangane da lamarin ba. A yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.